Littafi Ba Zan Bar Shi Ba, kashi na 1 da 5, wato 15. Bili Gero ta rubuto, ɗan Hamza ya karanto. Nasir ya maida dubansa kan ummarsa da inna, waɗanda kallo ɗaya zaka musu kasan suna cikin matuƙar farin ciki da jin zancen doctor, musamman inna wadda kukanta ya koma dariya. Ya ce, "Zan je na siyo magani na dawo." Inna ta ce, "To ɗan albarka, sai ka dawo. Kai kuma Hafizu, Allah ya sa ka gama da iyayenka lafiya, domin wannan labari da na ji daga bakinka ya kore min duk baƙin cikin da nake ciki." Shi da Nasir suka yi murmushi suka fita, saboda Faiz ya sha fahimtar da inna sunansa Faiz, amma sai dai ta kira shi da Hafizu. Tun yana gyara mata har ya daina, sai dai kawai ya yi mata murmushi idan ta kira shi da Hafizu. Suna fita inna ta je kusa da Rayanar da take sharar bacci ta ce, "Mm baiwar Allah, Allah ya isar miki ga wannan shashashen yaro Muhammadu. Zai zo ya same ni, zai kuma haɗu da ubansa Kabiru, dan wallahi sai na sanar da shi komai kaf, abin da ba abin da zan rage. Shashashen yaro kawai mara tausayi wadda bai san darajar mace ba." Nan ta ɗauki fura da nononta da ta yar a kan firij, waɗanda Umman Saliha ce ta ɗauke daga ƙasa ta kai su can. Ta ɗauki furan nan tana mai faɗin, "Bara na je na dama ma 'yar albarka Rayyanat kafin ta tashi ta yi sanyi ta sha." Tana gama faɗar haka ta kama hanyar fita daga ɗaki. Umman Saliha ta tashi da sauri tana ƙoƙarin cewa da inna ta kawo ta dama mata. Mani ya shigo shaye da toka riƙe da mami hannunsa, wacce ta je da gudu kan jikin mamarta. Muhammad kuwa yana haɗa ido da inna ya wani kare fiskansa don kar ma wai ta ga damar masa magana. Hakan bai hana inna surfa masa masifa ba tare da faɗin, "Shashashen yaro, menene ya kawo ka? Zaka zo ka zo ka ƙarisa ta ne?" Komai bai ce da ita ba, zuwa ya kan gadon da take kwance ya ajiye mata farar takarda ya fita. Farko kenan a cikin littafin Ba Zan Bar Shi Ba, kashi na 15. Inna ta ce, "Yau na ga shashashen yaro, me ka ajiye mata har kuma ana maka magana da zaka wani wucewa?" Nan Umman Saliha ta tashi ta ɗauki takardan, tana gama karantawa ta sake salati, ta sake takardan, ta zube jagob kan gado tana taslima haɗi da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." A ruɗe inna ta ɗauki takarda ta ce, "Lafiya? Me rubuta a takardan ne?" "Eh inna," Umman Saliha ta ce, nake tambaya. Ta ce, "Inna, sakinta yayi." Da ƙarfi ta dafa ƙirjinta ta tsaro ido waje. "Saki?" Ta fashe da kuka tare da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anya ko Muhammadu yana son gamawa da duniya lafiya? Me wannan yar albarkan ta yi masa mai zafi da zai haɗa mata zafi biyu lokaci guda, ga duka ga saki?" Ta fashe da kuka. Cikin kuka ne take ta sanarwa Abban Man komai da komai. Kan ya zo Nasir ya dawo daga sayan magani, jiki a sanye. Ganin yadda in nake faman kuka ne har da face majina, ya ajiye ledar magani a hannunsa inda yake tambayar inna mai ya faru take kuka. Takardar hannunta ta miƙa masa ta ce, "Ka gane wa idonka abin da ɗan banzan yaron nan ya rubuta wa Rayyanat." Karɓan takarda ya saki da ya gani ɓaro-ɓaro ne, cire hulan shi haɗe da zubewa. Still dai Rayyanat bacci take, ya sake ta kuma. Daga nan ya zauna gefen gado haɗi da tafi kai yana tunanin me ta yi masa mai zafi haka. Yana cikin hakan ne ya ji sallamar Abba. A hankali ya ɗago tare da zamewa kan gado ya durkusa yana gaida shi, ya amsa ba yabo ba fallasa, yayin da Umman Saliha ta gaida shi ya amsa. Suka fito ɗaki suka bar su da inna cike da damuwa. Abban Muhammad ya je gora yana da yake mai kallon yanayin da take ciki. Bayan gama jin bayani, cikin damuwa Abban Muhammad ya je gurin Yana da yana kallon yanayin da take ciki nisa ya ce da inna, "To Muhammad din bai faɗi abin da ya haɗa su ba ne?" Me kuwa? Bai faɗi komai ba, shigowa da ya ƙara yi kawai takarda ya ajiye mata ya fita, wadda har magana na masa ko kula ne bai yi ba. Abba ya jinjina kansa ya sa hannu ya ciro wayarsa ya kira Muhammad. Yana ɗagawa ya ce, "Duk abin da kake, duk inda kake, duk abin da kake, ka ajiye shi ka zo gidan inna ka samen yanzu." Yana faɗar haka ya katse wayarsa. Muhammad da ke zaune a asibiti gun Malika, duniya ta masa zafi wadda sai kukan bakin cikin zubewar cikinta take, yayin da shi kuma ya yi ƙasa da kai sai lallashinta yake. Da ƙyar ya samu ya lallaɓa ta ya fice. Fa'iza ko wata dama tana ɗakin ɗin, ganin Muhammad ne yasa ta fita ta je ta bar Malika. Hannu suka yana fita kawai suka tafa. Malika ta ce, "Abbansa ne ya kira shi, na san ko ba zai wuce akan sakin da ya ma wannan abar ba ne." Fa'iza ta ce, "Hala dalilin bai ji dalilin sakin ba ne." Taɓe baki ta ce, "Oho masa, ni dai tunda buƙata ta ta biya, ko ma me yayi ya rage nasa, tunda sakin da ya riga yayi." Fa'iza ta ce, "To saki nawa ne ya rubuta mata?" Malika ta ce, "Kya tambaya?"
Saki uku ne ya rubuta ba tantama, shi yasa kika ji na ce buƙata ta ta biya, tunda babu zancen ya maida ta kuma an rabu kenan har abada, yayin da ni kuma ba zan zame masa mutu ka raba takalmin kaza. Nan suka sake shewa da dariya. Ɓangaren sa yana isa gidan Inna, kai tsaye ɗakin Inna ya tafi, ya samu guri ya zauna a ƙasa inda Inna ke zaune kan gado, abbansa kuwa na gefenta, inda Abba ya kalle sa da kyau ya ce, "Ashe ban san baka da hankali ba. Me ya haɗa ka da wannan yarinya har ka mata irin wannan duka kuma ka haɗa ta da takardan saki?" Shiru ya a fusace. Abba ya ce, "Ba da kai nake magana ba ne." Kallon mahaifinsa ya sake dukar da kansa ƙasa ya ce, "Abba, da an jira idan ta tashi sai ta yi bayani da bakinta." Sai dan uwarka ni sa'anka ne ko kuma ni abokinka ne da zan tambaye ka kana ce min na bari sai ta farka? Shashashan yaro ɗan iska wanda bai san darajar mace ba. Duk abin da ta ma ba zai kai abin da uwarka ta yi mini ba, har yau ban taɓa ɗaga hannu a kanta ba. Ransa ne so ɓaci jin irin zagin da abbansa ke masa, ya daure ya ce, "Abba, ka daina ganin laifina kan abin da baka san me ya faru ba. Yarinyar nan kwata-kwata ba ta da gaskiya a rayuwarta, haka kuma hukuncin da na ɗauka a kanta shine daidai." Abba ya ce, "Wani laifi ta yi maka da za ka yi wannan banzan hukuncin ka wadda har kake tunani shine daidai, hukunci na mahaukata na marasa imani da tausayi?" Muhammad ya ce, "Abba, cikin da ke jikin matata Malika ta ɓarar ta hanyar sa mata magani a abinci." Cikin ɗaga murya Abba ya ce, "Wannan ƙarya ne, ƙarya ne. In ka san ƙarya to wannan ƙarya ne. Kwata-kwata Rayyanat ba za ta aikata haka ba. Idan zargi kake to ka cire shi a ranka." Abba, ba zargi ba ne, ta aikata don a gaban idona a komai ya faru. "To ƙarya kake, munafukin Allah ta'ala. To wannan yarinya Rayyanat ba za ta taɓa aikata haka ba. Dama can na fahimci ba son auren kake ba, shine ka bullo ta wannan hanyar, kana ganin wai ka huta za ka yakici aurenta da ke kanka ko? To ka sani daga yau idan har ni mahaifinka ne, na haramta maka shiga gidana tunda ba gidanka ba ne. Haka zalika ina so kuma ka sani wannan gidan ma na haramta maka shigansa har abada tunda ba gidanka ba ne. Tunda ni baka ɗauken a uba ba, ni na cire ka daga cikin ‘ya'yana, ka nemi wani uban." Cikin wani irin ɓacin rai da faɗa yake magana, inda Inna ta ciɓe zancen da cewa, "Mara kunyar yaro wadda baka san abin da ke maka ciwo ba. To ita kuma da ka mata wannan duka baka san da ciki a jikinta ba ne?" Da sauri ya ɗago da kai ya kalli Inna ya ce, "Ciki kuma?" Ta ce, "Ƙwarai kuwa ciki, baka san da shi ba ne ko ba kai ka mata cikin ba?" Kansa na ƙasa ya ce, "Na san da shi." Abba ya ƙara daka masa tsawa ya ce, "Cikin ba naka ba ne ko kuma ba za ka yi magana ba?" "Nawa ne, Abba." "Shikenan, ka tashi ka bar min gida. Nan gidan da gidana kar ka ƙara shiga, na haramta maka. Ka tashi ka ba mu guri sha sha sha. Wallahi ka sani idan har na ƙara ganin ka a nan gidan innan ko ka tako ƙafa nawa gidan, to ka yi kuka da kanka na duk hukuncin da zai biyo baya." Daga haka ya fita fuhu yana mai gyara babbar rigar shi, wadda yana zuwa falo suka haɗu da Nasir. "Ina son gobe da safe ka je gidan Inna ka kwaso wa Rayyanat kayanta baki ɗaya, wai ka je gidan man ka kwaso mata kayanta duka ka dawo da suna." Da ladabi Nasir ya amsa wa Abba, sannan Abba ya sa kai ya fice, shi ma man ya fita ya bar gidan cike da tunanin cikin da ke jikin Rayyanat. Wannan kenan farko. Gefe guda ko na labarin namu, da misalin ƙarfe 9 na dare ta tashi a hankali. Inna da ke gefenta ta matso kusa da ita ta ce, "Rayyanat, kin tashi?" Bata iya ce mata komai ba sai yunkurin tashi da take son yi ta kasa. Inna ta taimaka mata. Da hanzari ta buɗe firij ta ɗauko damammiyar furen nan wanda ta haɗa mata. Umman Saliha ce ta dama kafin ta tafi, inda ta bata ta sha. Ta kai hannu ta karɓa, inda tana sha tana kallon Inna. Inna ta ce, "Ki sha, kin ji ko Rayyanat?" Babu musu ta sha furen nan, ta sha sosai. Ta ce, "Inna, bana son furen nan, idan da kunu zan sha, amma na fi son mai ɗan tsami tsami nake buƙata." Inna ta ce, "To ina za a samu kunu mai ɗan tsami tsami kuwa? Yau aka dama ta, bata yi tsami ba saboda ɗazu da rana Baba Hurera ta dama min shi, sai dai idan kina so a ɗan sa miki ruwan tsamiya a ciki." "Ina so, Inna." Nan ta karɓi kofin furen nan ta ajiye cikin firij, ta je ba da jimawa ba ta dawo ɗauke da kofin kunu ta ba wa Rayyana, ta karɓa tana sha. Inna kuwa ta ɗauko magunguna ta bata kamar yadda Nasir ya gaya mata kan ya tafi. Tana gama sha ta karɓi magani ta sha, ta nufi banɗaki ta yi alwala, ta zo ta idar da sallah.
Wanda ke kanta. Washe gari Nasir ya zo gida domin shi da abokinsa Faiz ne tunda suka haɗu da Inna suka fito daga kicin ɗauke da ruwan zafi a kofi za ta haɗa wa Rayyanar shayin. Suka gaida ta haɗi da tambayar mai jiki. Alhamdulillah, mu shiga daga ciki. Nan suka shiga suka same ta kan gado ta haɗa kai da gwiwa. Sallamar su ne yasa ta ɗan saki fuska ta yi musu ina kwana, suka amsa tare da ya jikin nata, ta ce alhamdulillah. Faiz ya ce da abin da ke miki ciwo ne yanzu? Babu inda ke min ciwo. Shiru kawai ta yi. To ya zafin dukan kuma? Ta gyaɗa kai tare da ƙoƙarin mayar da hawayen da ke zubo mata. Faiz ya ce to ki ci gaba da shan magani, kafin gobe za ki ji daidai a jikinki, kin ji ko? To na gode. Nasir ya ce kin sha magungunan ki ko jiya? Eh, na sha, inna ta bani. Ya ce to yau kuma fa? Ban sha ba. Inna da ke zuba madara a ruwan ti kai ta ce yanzu nake shirin ɗauko magungunan, ai in ta sha shayin sai ta sha. Nasir ya ce to inna za mu je mu dawo tukunna. To ɗan albarka, sai kun dawo. Nan suka fice. Inna ta ba wa Rayyanar shayi ta sha, bayan ta gama ne ta bata magunguna. Inda ta gama komai ta buɗe firij ta ɗauko mata furan nan ta zauna, sannan ta ce ki sha wannan ko? Kan ta karɓa ne suka ji sallaman Abban Nasir. Washe da baki inda inna ta fita ta same shi a falo, inda yana ganin ta ya durƙusa har ƙasa ya gaishe da mahaifiyar tashi. Bayan gama gaisawa ne ya koma kan kushin ya zauna, inda ita ma inna ta nemi guri ta zauna. Ce ya jiki Rayyana ɗin? Da sauƙi, dan yanzu haka ma karyawa take. To na kira ta ku gaisa ne? Inna akwai dai maganar da nake son yi da ita ne. Inna ta kwala wa Rayyanat kira, sai da ta amsa kiran ta zo falo ta durƙusa da ladabi ta gaida Abban Nasir. Bayan amsa ya ce Rayyanat, ina so in tambaye ki menene ainihin abin da ya haɗa ki da mijinki? A sanye ta ce Abba, ni ban san abin da na masa ba, kawai cikin bacci ne na ji yana duka na, amma ban da wannan ni ban san komai ba. Abban Nasir ya ce amma shi kuma ya ce magani kika sa wa matarsa abinci ta ci cikinta ya zube. Da sauri Rayyana ta kalli Abban Nasir cikin muryar kuka ta ce wallahi ba haka ba ne, ni ban san da wannan zance ba, kuma ba abin da na sa mata a abinci. Shiru Abban Nasir ya can ya ce to shikenan, tashi ki je ki huta. Tashi ta tana mai share ƙwallonta ta koma daga ciki. Bayan ta shiga ne ciki ta ji Abban Nasir na cewa da inna na rasa gane kan al'amarin Muhammad. Lokacin da na kira shi na tambaye shi har rantsuwa min kan cewa gaban idon shi Malika ta ci abincin da Rayyana ta dafa ta kawo mata, cokali uku ta samu ciwon ciki ta yi ɓari, daga haka kuma ta soma zubar jini, ya kwashe ta zuwa asibiti. Da suka isa cikin ya riga ya zube, sai dai kawai bai iya ceto rayuwar abin da ke cikin ba. Inna ta ce to yanzu kai ka yarda da zancensa ne kenan? Ni na san babu cikin da ke jikin matarsa, makirci ne da suka kulla da matar shi na ganin sun fidda Rayyana daga gidan. Abban Nasir ya ce matar tasa ce ta kulla makircin, ba na tunanin Muhammad zai biya wa shirmen mata har ma a yi wannan makirci da shi. Yo ba ma san auren fa yake ba, ai dai zai iya biye mata. To inna mu bar wannan zancen, abin da nake so shine a sasanta tsakanin su, ta koma ɗakin mijinta tunda saki ɗaya ya mata. So kake ta koma ya ida kashe ta kenan? Na rasa abin da zan ce wa mai garin su da ya damƙa amanarta a hannuna. Ba za a yi haka da ni ba. Fata na Allah ya sauke ta lafiya, ya ba ta wani miji na gari mai son ta tsakani da Allah, wadda zai riƙe ta da gaskiya, ba irin shashashen yaron nan ba. Ba abin da ya iya sai cutar da mutane. Abban Nasir ya ce in naki daina wannan zance, babu abin da ya fi dacewa irin a maida ta ɗakin mijinta saboda ƙaruwar da suka samu tsakani. Inna ta ce kaga Bello, idan wannan zancen ne ya kawo ka gidan nan ka tashi ka tafi tun kafin ka ɓata mai rai. Rayyanat ba za ta koma gidan wannan mara imanin yaron ba, idan kuma ka ga ta koma to bana raye. Don haka kar ka kawo mini zance mara daɗi. In ka ƙara zuwa gidana da wannan zance zan ɗauki mataki, kuma zan ɗauki Rayyanat na koma can ƙauyensu ni da ita mu zauna a can, babu wanda kuma ya sai dawo da ita. Haƙuri Abban Nasir ya ba wa mahaifiyar nashi ya tashi ya bar gidan da damuwa. Inna kuwa rai a ɓace ta koma ɗaki ta same ta kuka take kamar ranta zai fita, wacce ba komai take wa kuka ba sai jin cewa wai tana ɗauke da ciki. Inna ko babu abin da ya faɗo mata a rai sai tunanin ko ƙazafin da Muhammad ya mata ne take wa kuka. Ta je gunta, kallonta ta cikin kuka ta ce don Allah in naki sa a cire cikin nan, na yi ƙanƙanta, na san mutuwa kawai zan yi gun haihuwa. Inna ta yi dariya ta ce Rayyanat ba za ki mutu ba, za ki haihu lafiya kin ji? Amma inna ya karatu na kuma? Karatun ki na nan za ki ci gaba da yin shi kin ji? To ya zan yi da karatu na daga ciki kuma? Kin san dai da kamar wuya.
Ki sa a cire cikin nan kawai, inna. Shiru inna tai tana kallon ta can ta ce, "Ba zan ɓoye miki ba Rayyana, kin zo gaɓar da ba zan iya ba. Gwara ki ce mini kina son komawa gidan shi akan ki ce in cire wannan cikin." Daga haka inna ta tashi ta bar ɗakin ita ma cikin ɓacin rai. Rayyana ta fashe da sabon kuka ganin da take shi kenan man ya gama ɓata mata tsarin rayuwarta, ya lalata mata duk lissafin karatunta. Lallai idan ba a cire cikin nan ba, ba abin da ya fi cancanta a gare ta da ya fi ta ɗauki fansar ta kawai ta ƙara gaba. Duk a cikin kukanta take tunanin nan yayin da inna ta dawo ɗaki inda ta bar ta don bata baki, bata daina kukan nan ba. Yanzu yini guda ta yi tana abu ɗaya. Ai kuwa duk inda inna ta bi ta damu saboda yanayin da take ciki. Abinci ma ta ƙi ci, ko karin kumallon da ta fara ma bata ƙarisa ba. Cikin hakan Nasir ya zo gidan. Inna ta tarbe shi da cewa, "Nasir, na damu, kai nake ta kira, nake ta jira ka zo, ina shirin kiran ka ma kenan. Yarinyar nan tun ɗazu take kuka, dole sai an cire cikin da ke jikinta, ko abinci ta ƙi ci tun safe har yanzu." Nasir ya tambayi inna me dalili. Inna ta gaya masa yadda suka yi da Rayyana. Da ya shiru ya ce, "To bara na je gunta na je." Bai jira abin da inna za ta ce bai shige ɗakin ɗin inda ya sami ta zaune kan sallaya ta haɗa kai da gwiwa sai kuka take. A hankali ya durƙusa kusa da ita ya kira sunanta. Ta ɗago ta kalle shi da jajayen idanuwanta da suka kumbura ya ce, "Kukan ya isa haka. In dai cikin da ke jikinki ne, zan sa a cire miki in za ki yi farin ciki." Cikin da sashiyar muryarta da ta sha kuka ta ce, "Na gode." "To ki share hawayenki." Ba musu ta share hawayenta. "Ki ci abinci, ki sha magani. Idan na dawo gobe zan ɗauke ki a cire cikin, kin ji?" Ta gyaɗa masa kai inda ya tashi ya fita. Ya samu inna ya ce, "Inna, shikenan, ta daina kukan, za ta ci abinci." Ta washe baki ta ce, "Nasiru, me kace da ita ne har ta yi shiru kai tsaye?" Ya murmushi ce, "Inna, ina sauri yanzu, gobe idan na dawo za mu yi magana." "To ɗan albarka, Allah kai mu gobe." Inda ya fita ta shiga ɗaki washe da baki. Samu ta Rayyana tana linke abin sallanta inda ta karɓa ta koma ta shimfiɗa mata kusa da gefen gado ta ce da ita, "Ki zauna, bari na je na kawo miki abinci ki ci." Ta gyaɗa mata kai sannan ta zauna inda ta kawo kusa da ita. Ta ɗaukar abincin kawai ta ci gaba da ci inda ta je ta duk abin da take buƙata ta kawo mata har da kunu da magani, cewarta idan bata gama cin abincin ba sai ta sha. Rayyana sai da ta yi wa inna godiya ta kai hannu haɗi da bismillah ta fara ci. Tana kammalawa ta tattara komai ta kai su inda ta je ban ɗaki ta yi abin da za ta yi ta fito. Inna na waya da murna tana gamawa ne wayan ne ta ce wa Rayyanar, "Ashe saurin da Nasiru ke yi Fatima ce a asibiti, shine yanzu aka kira ni ake sanar da ni ta sauka lafiya, ta samu ɗa namiji." Cikin sakin fuska ta ce, "To Allah ya raya masa abin da aka samu bisa kan sunna." Inna ta washe haƙora ta ce, "Amin amin. Ba dan dare ba da sai in je in ga sabon mai gidana." Murmushi Rayyana ta yi inda ta je ta nemo kayan baccinta ta sa ta kwanta. Washe gari ta ji sauƙi sosai don ita ce ta gyara gida tsaf. Ta je kicin tana taya Baba Hurera aiki wacce tana zuwa bata fara aiki ba. Suka je suka tafi gidan su Muhammad gun barkan firiti ita da inna. Tana cikin aiki ne suka dawo. Baba Hurera ta shigo tana mata sannu da aiki ta ce ta je inna na kiranta a falo. Lokacin da ta je ta samu abban Muhammad ta durƙusa da ladabi ta gaida shi. Ya amsa da sakin fiska ya ce, "Ya jikin naki?" "Alhamdulillah abba. A zancen karatun ki ne na zo da shi, tunda kin ji sauƙi za ki fara zuwa makaranta gobe ko? Zan turo direba da zai riƙa kai ki yana dawo da ke, kin ji? Kamar yadda ake miki lesson a can gidan ɗin kuwa, nan ɗin ma zan turo wanda zai ci gaba da yi miki lesson ɗinki. Sannan idan da abin da kike buƙata kar ki damu ki sanar da ni, in kuma ba za ki iya ba ki sanar wa inna ta sanar mini. Kin ji ko?" "To abba, na gode, insha Allahu zan yi hakan." "Kar ki damu, tashi ki je ki huta." Bayan wucewanta ne ciro kuɗi daga aljihunsa, bandir guda ne ɗauri ɗaya na 'yan dubu dubu guda biyu ya ba wa inna ya ce, "Ɗaya naki ne, ɗaya kuma a bata, idan da abin da za ta yi sai ta yi. Sannan kuma ta riƙa ɗaukan duk abin da za ta tafi duk ranar safiya ki riƙa bata 500 500 saboda na cin abin kwaɗayi idan ta gani a makaranta, tunda makarantarsu na ini ne." Inna ta karɓi kuɗi haɗi da sa mishi albarka ya ce, "To ba damuwa inna, na gode, zan tafi nima." "To ɗan albarka, Allah ya kai ka lafiya." Ya amsa da amin ya fita. Zuwa ɗaki ta yi ta adana kuɗi. Kwance tashi haka rayuwa ya ci gaba da tafiya inda kwance yake kan gadonsa da farar singileti da bobza. Malika tana nan ta kalli inda ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya yana kallon silif. Ta zauna kusa da shi tana kallon fuskar shi ta ce, "My man, ya kamata ka haƙura ka daina tunani kan rashin da muka yi.
Allah zai sake ba mu wani, komai baƙin cikin wannan abar kuwa. Limshe idon sa ba tare da ya ce da ita komai ba. Ya zancen zuwa gidan naku? Ya ce ki tafi kawai. Ba za ka je ganin jaririn ba kenan? Kallon ta kawai bai ce komai ba, sai kwanciyar da ya gyara. Ta san ba amsar da za ta samu, shi yasa kawai ta tashi ta bar ɗakin ta je ta shirya ta tafi. A gidan Suman kuwa, inda ta je cikin shiga ɓangaren Suman ɗin ko kai tsaye ta haura sama zuwa ɗakin mahaifiyar Man. Ta buɗe ƙofar ta shiga, ko sallama babu, inda Firiti na zaune kan bed tana shayarwa. Da murmushi ta ce, sai yanzu? Sai da Malika ta zauna ta ce, ni da nake gani kamar na yi sammako. Firiti ta bata jariri tare da faɗin, yayan kuma ba yana can cikin damuwar rashin bebin mu, har magana ma baya son yi. Firiti ta cije leɓe ta ce, wallahi wannan matsiyaciyar yarinyar ta ci uban rainin wayo. Ni kuma me ma wai har ma garin yama aka kuka bari ta yi nasarar ɓarar muku da ciki? Malika ta taɓe baki haɗi da murmushi, sannan ta dubi ko ina babu mai ganin su, ta kai bakin ta kunnen Firiti ta raɗa mata magana. Firiti ta zaro ido waje haɗi da washe baki ta ce, kai dai haba. Malika ta ce, ƙwarai kuwa, to amma fa baki jin baki ji baƙin cikin hakan ɗin ba kuwa? Kar fa ki bari kowa ya ji wannan zancen, don ina gudun ya koma kunnen yayanki. Ta ce, haba da Allah, sai ka ce ban san me nake ba. Ai ko Umma ba za ta ji zancen nan ba, kuma kin san dai Allah har idan har da na ji haushi, to amma yanzu da na ga koma menene, ai shi kenan na ji shiru. Ashe dai kin san abin da kika shirya yi wa matsiyaciya. Na baki magani na ji shiru, ashe kin ma da naki. Malika ta ce, kayya bar wannan maganin, cewa ne kawai gara na yi plan nawa tun da akwai plan ɗin. Firiti ta ce, shi yasa da muka je duba ki Umma ke ta masifa tana faɗi laifinki ne ma, don da kin sa mata magani a abinci ta ci ta haukace, da haka bai faru ba, sai na ga kin yi shiru. Malika ta yi dariya ta ce, ina Umma take nema? Firiti ta ce, tana kicin, tana can yanzu ta fita, ba da jimawa ba ma za ta shigo. Ƙarfe 8:30, Inna ne a zaune a falo da Rayyana suna cin abinci. Bayan gamawa Rayyana ta ce, gobe bana da kayan sawa idan zan je makaranta, suna can gidan. Inna ta ce, ayyo, ai an kwaso miki kayanki, suna ɗakin ki. Nasiru ya kwaso miki kayan ne ma aka ɗebo wasu can, suna nan duka dai a ɗakin nan. Ta ce, inna, kayan mami kuma fa? Ayyo, ka ji fa. To bara na kira Nasiru na ji da ya je can ya kwaso har da na mamin ne ko kuwa. Nan ta ɗauki waya ta kira Nasir. Bayan sun gama wayan ne ta ce ma Rayyanat, duka har kayan mami ya haɗo ya kwaso ne, wadda tun ɗazun ya so ya zo ya ɗauki kayan nata ya kai gida, sai bai samu lokaci ba, amma ta yanzu zai zo ya ɗauki kayan. Rayana ta ce, bara na je na haɗa masa kayan kan ya iso. Inna ta ce to. Sannan ta tashi ta nufi ɗakin ta take inda take zama a da. Kan gado ta samu kayanta komai da komai an kwato mata, an kwaso mata kai, hatta akwatin lefenta, wadda kallo ɗaya ta yi musu ta kau da idonta. Ta ɗauki akwatin mami ta buɗe, ta ga komai na ciki a rufe. Rufewa ta yi ta ajiye gefe guda kusa da ƙofar ɗaki. Ta buɗe akwatin ta wacce inna ta saya mata, ta samu ita ma komai nata na ciki. Za ta rufe akwatin kenan ta suɓule ta faɗi, kayan suka fito. Ta hango tsohuwar ajiyarta, ta kai hannu a hankali ta ɗauka, ta buɗe ledar da ke ciki na Viva leda. Kayan marigayi Anwar da ya bata ne a ciki. Ta fara ciro su tana kallo. Hawayen da suka cika mata ido ne take kallon su. A hankali ta ciro bandir ɗin 1,000 guda biyu masu ɗauke da jini a jikinsu. Nan ta ji inna na kwala mata kira, ta yi saurin mai da kuɗin nan kamar yadda Anwar ya bata. Ta amsa kiran da inna ke mata haɗi da share hawayenta, ta kama hanya za ta fita. Nasir ya shigo ɗakin ya ce, kin gama haɗa kayan? Ta ce, ai na samu kayan ma a haɗe suke. Ya ce, haka ne, ni na haɗa kayan tun a can saboda wardrobe ɗinta da na samu, wardrobe ɗinta na samu akwatinta shine kawai na sa mata nata a cikin hakan ɗin na gama komai. Ta ce, to mun gode sosai da sosai. Sannan ya ce, to zancen da muka yi jiya da ke ban manta ba, idan na samu lokaci zan zo mu je a cire miki cikin, kin ji ko? To ba damuwa, na gode. Ki mai da hankali ki ci gaba da karatun ki, kar ki sa damuwa a ranki, kin ji? Nan ma gyaɗa mishi kai ta ya ja akwatin mami ya fita. Ta je ta gyara kayan akwatinta da suka zube, ta rufe komai, ta rufe akwatinta, ta cire kayanta na zuwa school, ta ɗauko da su, ta je ɗakin inna. Ƙarfe 12 daidai na dare, inda man ya fito daga ɗakin shi bai zarce ko ina ba sai ɗakin Rayyanat.
A bakin ƙofa ya tsaya yana ƙarewa ɗakin kallo, ya ƙarisa shigewa ɗakin. Gun wardrobe ya buɗe, babu komai a ciki, an kwashe komai. Ya mayar da wardrobe ɗin ya rufe. Zai fita ya hango farar suit ɗin jacket ɗin shi akan sofa. Ya ɗauki jacket ɗin nan a hankali yana kallo. Ya yi saurin kauda idonsa daga jacket ɗin nan, ya jifa da ita cikin wani yanayi. Washe gari da safe Rayyana ta kammala shirin ta tsab na school, inda Inna ta ciro 500 ta bata. Ta karɓi kuɗin ta ce, "Inna, babu canji ai." Inna ta ce, "Canjin me kuma? Kuɗin da zaki tafi da shi makaranta ne fa, na cin abinci ko wani abin kwaɗayi ne na baki?" Rayyana ta zaro ido ta ce, "Inna, to 500 ai yayi yawa, 200 ma ya ishe ni. Ina da kuɗi kuma a hannuna, ki bar wannan ɗin." Inna ta ce, "Rayyana, kuɗin hannunki naki ne, wannan kuma na cin abincin makaranta ne. Kabiru ne ya bayar a riƙa baki 500 kullum har ki gama." Inna, na gode sosai, na gode. Amma dai zan dawo da sauran canji domin yayi yawa. Inna ta ce, "To ‘yar albarka, a dawo lafiya, Allah ya tsare min ku, ya ba da sa'ar karatu." Ta ce, "Amin inna." Ta fita ta samu direba na jiran ta ƙofar gida, ta shige mota ya ja ta suka wuce. Wannan takaitacce kenan. Bayan sauke ta daga makaranta, kai tsaye ta ji ihun mami, ta zo da gudu ta rungume ta, da murmushi take kallon ta tace, "Mami, ke ce? Waye ya kawo ki?" Washe baki ta tace, "Abba ne ya kawo ni, ya wuce." Ta sha toka tare da faɗin, "Anti, me yasa kika koma gidan inna da zama?" Rayyana ta shiru tana kallon ta tace, "To ai dama can a gidan inna nake zama, kin manta ne? Na fi son ki koma gidan yaya saboda na fi son a riƙa kawo mu school a tare." Ta ce, "Ba za a kawo mu a tare ba, ba gashi muna haɗuwa ba, in ba a kawo mu a tare ba ma." Turo baki ta ce, "Anti, ba hakan babu daɗi." Ta ce, "Kin ga, ki je ɓangaren ku, za a fara assembling, kar mu yi latti, kin ji?" "To anti, amma dai gaskiya sai kin gaya mini yaushe za mu koma gidan yaya." Ta ce, "To shikenan, ki sa ido, duk ranar da kika ga raƙumi ya shiga akurki ki zo da gudu ki gaya min za mu koma, kin ji ko?" Da murnanta ta ce, "Da gaske anti, za mu koma in ya shiga?" Rayana ta ce, "Ƙwarai kuwa." Mami ta ce, "To me ma shi raƙumin? Wannan abu mai girma da tsayi kamar doki ko?" Rayana ta ce, "Shi." Mami ta daka tsalle ta ce, "Allah kuwa, da jimawa da jimawa na taɓa ganin shi a hanyar kasuwa. Gobe ma zan ce wa Umma mu je kasuwa, da zarar na gan shi zan ta kallon shi, sai na ga ya shiga akurki na zo har gidan inna na gaya miki, sai mu koma abin mu ko gobe ne ma gidan yaya." Rayana ta yi murmushi haɗi da girgiza kanta ta tafi tare da faɗin, "To shikenan, na zan neme ki a break." "Okay aunty, bye bye." Ƙarfe 5 ta dawo daga makaranta inda ta samu inna a falo ta raja a gun kallo, har sallama ta yi kusan sau biyu bata ji ta ba. Tsayuwa ta yi da murmushi tana kallon inna, sannan ta je a hankali jikinta ta rungume ta. A tsorace inna ta juyo ganin Rayyana ne, da murmushi ta ce, "To ke ce, har ma kin sa na tashi zan gudu." Rayyana ta ce, "Haba dai inna, da tsufankin nan ne kike shirin guduwa?" Inna ta ce, "Yo ai shi tsoro da kika gan shi ba ruwan shi da tsufa, na gaya miki." Dariya ta ce, "To me ma ya tsorata ki inna?" Ta ce, "Rayyana, ina zaune kalau kawai na ji an hau jikina bayan na san ni kaɗai ce a falo, ban ji shigowar ki ba." Ta ce, "Inna, sallama ta fi har biyu, ke ce dai baki ji sallaman ba, kallo ta yi gaba da ke." Ta ce, "Ayyo, ina ba zan ji, na mai da hankali na gun shiriritan banzan da ba za ta amfane ni ba." Murmushi ta yi ta tashi tare da faɗin, "Inna, zan je in watsa ruwa." "To yar albarka, sai kin fito." Ta wuce ɗaki inda inna ta ci gaba da kallo. Tana gama wanka ta shirya, ta ciro bakar ledan nan na cikin jakar makarantanta ta fito da ita, ta je kicin, sai gashi ta dawo ɗauke da agwaluma. Ta zauna kusa da kujerar da inna take zaune a kai, ta ɗauki ɗaya za ta fara sha tare da faɗin, "Inna, ga agwaluma." Inna ta ce, "Rayyana, ni na ɗauka ma abinci kika ɗebo." Ta ce, "Mm, agwaluma na wanko domin nake so na sha, ko da ɗaya ce sai in ci abinci." Inna ta ce, "Lallai kam, to hanzarta ki ci abinci kafin mai miki darasi ya zo." Ta ce, "Inna, ni idan ma da fura ita kawai zan sha, ba sai na ci abinci ba, bana jin yunwa. Ta ce, "To ki je ki ɗebo furan, tana can a cikin firij ta yi sanyi kuwa." Ba musu ta ɗebo fura ta zo ta zauna tana shan shanya agwalumar ta, sannan ta fara shan fura. Tana gamawa ta haɗo komai na lesson ta fito. Fitowarta ne ta samu inna na amsa sallama, tana ganin ta tace, "Yauwa, to ɗauko tabarma, ina gama mai miki darasin ne ya zo." Rayana ta je ɗaki ta ɗauko tabarma ta fita. Ɓangaren Muhammad ya kasance dai a falo shi kaɗai kan tirisita, limshe ido ya tamkar mai bacci. Damuwa ne fal a fuskarsa, ya buɗe idonsa haɗi da guntun tsaki saboda ƙararrawar da ya ji ana faman dannawa. Tashi ya a hankali zai buɗe ƙofa, ganin wanda ke tsaye ne ya sa shi ya saki fuskar shi ya bashi hannu suka gaisa har yana tambayar sa ya hanya.
Wannan takaitacce kenan. Bayan gaisawarsu ne, ba kowa ba ne face mai yi wa Surayyanar lesson, wanda tun lokacin da ya tafiya sai a yau ya dawo. Mani bai ba shi hanya ba, nazarin abin da zai ce masa yake. Can ya kalle sa ya ce, "Kai haƙuri, yaran sun ɗan yi tafiya." Lesson teacher ya ce, "To shikenan, yaushe za su dawo?" Shiru ya can ya ce, "Ka je dai tukun, zan kira ka." Ba musu ya tafi inda suka yi sallama ya wuce. Wadda ni ma nan nake muku sallama, nake cewar alhamdulillah, sai mun haɗu a cikin littafi na gaba mai taken Ba Zan Bar Shi Ba, don jin yadda za ta kasance. A huta lafiya.